Kujerar ciyaman zaka shiga aljanna? Sai ka yi gwamna zaka shiga aljanna? Sai ka zan ɗan majalisa ko kansala ko sanata ko rep zaka shiga aljanna? Kwana nawa ya rage maka duniyar? To akwai ni'imar musulunci, di basu wasu tare da manzo Allah suke, wanda yake kowa iya wa'azi sallallahu alaihi wasallam, mai hikima, mai rahama, mai jin kai, amma ba su samu damar karɓar musulunci ba har sun ka mutu suna arna. Diba wasu da munafuci sun ka bi manzo Allah, amma kai Allah ya baka kyauta, an haihe ka, iyayenka sun haihe ka musulmi. Da wannan wallahi ba ƙaramin ni'ima bace, ka riƙe ta. Ga ni'imar lahiya, duk yadda kake yanzu, ko kana ganin ka tashi baka karya ba, baka ci komi ba, kahi wanda yana can kwance asibiti magani aka biɗa. Wani yana can kwance asibiti magani aka biɗa. Kai ka tashi ba abincin kana biɗa, to wani ya tashi shi lahiya ya ka biɗan ma iyali ne, ga ɗaya can kwance bai san inda zai je da su ba. Ga ni'imar hankali, wani mahaukaci ne, kai an baka kana da hankali, wani ko gidansu ba a sa da shi ba cikin lissafi. Ga ilimi Allah ya baka, kana iya kusantar malamai, kana iya tambayan malamai, kana iya sauraron malamai. Ga zaman lahiya da aminci, duk yana cikin ni'ima. Allah ya ba da zaman lahiya da aminci. Shi yasa ce Allah ka ce, a to wai su mutanen Makka ba mu ba su harami ba inda suke zanne amintacce? Saboda duk inda baka da aminci cikin gidanka, in baka da aminci a hanyoyin garinku, in baka da aminci a garinku, in baka da aminci hanyoyin da zaka hita ka je ka biɗo, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an shiga bala'i. Gonarka baka da aminci, wurin kiwonka baka da aminci, kai kana tsoron a sace maka dabbobi, kai kana tsoron a tare ka a kashe, wanga na tsoron bai ji ba bai gani ba a zo a afka mashi, wanga na jin tsoron a kama shi kamar tun akuya, kai bal a kama shi a tai a yi garkuwa da shi, yana tsoron haka. Duk abin da aga hannunka kana tsoron a ƙwace maka. Hanya cewa za a yi sauri sauri, hanya kaza, lokaci kaza ya yi, a'a ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya wasu bayan Allah da suka yi bakunci a garin Gusau, amma ce musu an kai, in dai kun kai la'asar Gusau to ku kwana nan, ga ku daga. Tsakanin Kwatarkwashi zuwa wuce Sheme bala'i ne. Ana ji ana gani yanzu an yadda da an wuce Kwatarkwashi zuwa Tazame, zuwa Kuceri, zuwa waɗannan wurare, har ya zuwa abin nan ne, duk an yadda cikin bala'i ake da ciki nan ne, sai wanda Allah ya yi. Har ce ma mutum akai to yi hattara, a ce a ga ku yadda la'asar ta yi. Mutum na iya tasowa, akwai waɗanda sun taso daga Kano, sai aka ce to in dai kuka kawo Huntuwa in marece ya yi to ku kwana nan, akwai bala'i. Ka bi hanyar Sokoto kana jin tsoron bala'i. Yanzu da yawa ma an rage bin hanyar, hanya mai kyau an gyara ta, Ƙaura da zuwa Jibiya, hanya ya kusa wanda mutum zai je Katsina cikin kusa, ya bi hanyar Ƙaura, ya bi ya tai Dauran, ya tai Zurmi, ya wuce Gurbi, ya yi menene, shikenan sai Jibiya. Daga Jibiya sai a je Magama, shikenan a yi Katsina, mai Maraɗi ya yi Maraɗi. To hanyar ta zama bala'i. Hanyar Sokoto ma ana jin tsoro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya ce to malam, Allah ya ce a yi zumunci, yana Kano yana sana'a ce, amma tsakani da Allah yanzu bai iya zuwa jihar Zamfara. To dole sai an ka bashi fatawa to ya zumunci da aike da aiko musu da alheri da sauransu, saboda wani ya tsorata. Tsakani da Allah yanzu ya ce bai iya zuwa. To kaga ga al'amari ya haka yi. Allah ka kawo mana da wannan tsoro. Ai da kuma da cikin amincin muke, ba da baya ba ne tsoron yanzu. A samu a ci a sha ni'ima ce, wurin zama ni'ima ce, sutura ni'ima ce, samun abin hawa ni'ima ce, yin aure ni'ima ce. Wani yanzu duk bai san wanda zai, wani yanzu yana son auren wallahi bai san yadda za shi ba. Wallahi dai san matasan da suna son su yi aure su kama kansu, ba su da abin auren, ba su da wurin zama. Wani yanzu kai wurin zaman ka lahiya lau kake, ka je ka kwanta, shi yanzu yana can jiƙe. Wani yanzu wurin zaman shi ruwa ka bulbulowa ƙasa, wani tsagaggen gini ne, in an ga hadari sai a hita, sai in hadarin ya wuce sai a dawo. Wasu yanzu gidajen sun roshe, matansu na can wasu gidaddaji.
Ga waɗanga mutane da Allah ya jarabta da ambaliyar ruwa, kana ganin kayi noma ka wahala, to ruwa sun zo sun kwashe duk abin da kan noma. Haihuwa wata ni'ima ce wadda ba a iya sayanta da kuɗi. Ka tashi kana da dangi, kana da ƴan uwa, ni'ima ce. Alkasabu was sana'a, Allah ya baka abin yi, shi ma ni'ima ce. To abinda an wajibi mutum ya gode ma Allah bisa ga waɗanga ni'imomi, don cewa Allah lokacin da Ubangijinku ya sanar, in kun gode in ƙara muku. To canza waɗanga ni'imomi suna jawo ma mutane bala'i. Allah cewa wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canza ni'imar Allah bayan ta yi mashi zo mashi, to ga abin da zai faru gare shi. Kuma yana cewa alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran, ba ka ganin waɗanda sun ka canza ni'imar Allah sun ka mai da ita kafirci. Allah na cewa kalla innal insana la yadaga an ra'ahu istagana. Kai lalle mutum mai karkata ne wai don ya ga ya wadata. Allah yana bugawa misali wata alƙarya, ƙasa ce, wata gwamnati ce da suna cikin aminci, suna cikin natsuwa, arziki na zo musu ko'ina, marilwanci, ga kasuwanci, ga noma, ga kiwo, kamar yadda muke can da. To amma fa kafara bi an'umillah, al'umman nan sai ta kafirce ma ni'imomin nan na Allah. Wasu sun ka hitar da zakka, su ba da zakka sun ka kiya. Kai da an ka ce ka ba da zakka mai nagge 30, an ce ka ba da maraka, ka ce ba ka baiwa, wani ƙato ya zo ya kore su gaba ɗaya, sai dai lahira. To inda lahira kuma ko ya za a biya ka lahira kan, amma kuma shi Allah zai caje ka akan zakka, ya jefa ka wuta. Don ba a hitar da zakka fa lahira kun sani. Allah ya baka kuɗi ya ce in kana da miliyan 40 ka ba Allah miliyan guda, miliyan 39 naka ne. Sai bisa 40 aka so zakkar kuɗi. Tumaki 40, raƙumi 5 ka ba da akuya, ba a ce ka ba da raƙumin ba. Abin noma ka kasa 10, Allah da ya adda ƙasar, wanda ya saukar da ruwa, wanda ka tsirar da tsirin, duk manomi yanzu yana bacci bai san da tsirin ya kai ta ba. Sai Allah ya ce to manomi, tun da dai haka ne, ba da kashi guda daga 10, ka ɗauki 9 naka ne halaliyar ka tsalkakke. Sai kuma ka yi ma Allah rowa, ya zan yi waken suya buhu 10 in ba Allah guda yayi ba, har da yanzu da abin ka tsada. Jama'a, wani kwanaki yana man tambaya ce to malam, na yi masara, na yi ta sai da ita kararra, na sai da masara ta 800,000 da wani abu. To wai malam akwai zakka? Ni ce ƙwarai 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 ƙwarai. To yanzu in kasa kuɗin 800,000 ɗin, in kasa su 40, in ba da kashi guda, ni ce Allah ya ƙiya, bai yadda ba, shari'a ba ta yadda ba. To malam ya zan yi? 10 za ka kasa kuɗin yanzu, ba 10 aka so ba, ko je ka sayo masarar ɗanya ka ba Allah kayan shi, ko kuma tun da ƙaddara ta sa ka riga ka rabe, to ka kasa kuɗin 10 ka ba da kashi guda, amma ba 40 ba, don ba zakar kuɗi ba ce. To da sun ka kafirce, mi Allah ya yi musu? Fa azaqa Allahu, sai Allah ya ɗanɗana musu libasal ju'i, wata sutura ta yunwa. Allah tsare mu da wagga sutura. Kun ji ita yunwa sutura ce. In Allah ya saukar da suturar yunwa, to sai ta yi ta shafan mutane, wanda jiya bai da yunwa gobe ya faɗa cikin yunwa. Da wanda aka wa abinci uku da safe sai an zanna da iyalai abin kari, to dankali za a soya na turawa ko na gida, ko yau doya za a soya da kwai da shayi, ko yau da mi za a yi, da rana doya za a dafa da shinkafa ko da wake ko menene za a yi, da daddare tuwon shinkafa za a yi ko na saman bita ko na da ko na masara. To yau ya waye gari in an samu abinci biyu an gode, wani ya waye gari ma gudan. Da wani nama za a je ko a kalla muka a kalli ƴan uwanmu masu sai da nama, wanda zai je sayo naman da za a dawa, to naman ya zama fitina ta abincin aka yi. Jama'a ta ta nisa. Akwai mutumin da ya rantsuwa da Allah shekara 30 baya bai taɓa sanin an yi miya gidan shi ba da nama ba. To amma yanzu an yi kwana 30 bai ci tsokan nama ba, iyalai ne ba su ci tsokan nama ba. Jama'a ta yi ta yi nisa. Shekara 30 yana nan da ran shi, yana cikin masallacin nan, yana ji yanzu. Shekara 30 bai san gidan shi ko yana unguwa, sai ya cire kuɗin naman miya, banda wai naman da za a dafa ko a soya. Shekara 30 jama'a bai san gidan shi a ce an yi miya ba da nama ba, kuma wai miyar dare, to banda miyar dare ita da rana din ma yana sayo kaji, yana sayo kihi, yana sayo menene. Amma yanzu ya karantsuwa da Allah an kwana 30 gidan shi ba a ga tsokan nama ba.
Wai ko shi ya hita ya sayi tsokar nama bai samu wannan dama ba, duk sanda ya tuna yaran nan na jiran garin rogo wanda zai kai musu. Jama'a, ba shi a suturar yunwa ba? Kun ji Allah ce ya ɗanɗana musu ita suturar yunwa, ɗanɗana ta Allah ya kai, ba ta da daɗi. Kana ganin kana da albashi bai isa. Ƙaddarta yanzu albashinka ko nawa ne, ko 300,000, ko wanda aka biya 400,000, sai in bai da iyali. To aje a zaura sara nawa take, shinkafa nawa take, mene ne? Sannan yau ga fitinar rashin lahiya. To sannan ga wani aikin da yau matsalar karatun ƴaƴa, in kana da ƴaƴa sai dai ka kasa uku abin da ka samu, ɗaya wajen karatu. Sai kuma in kana son ƴaƴanka barin su za ka yi haka nan su yi turin baro da su yi mene ne a kace makaranta. Ko ana zuwa biɗa, ana son yara a koya musu kasuwanci, amma ba yara su katse makaranta ba su yi arbin. Ina yanzu akwai yaron da yana aji 3 na digiri, amma ya kace ya tahi, shikenan karatun ya lalace. Ai kwan mai ai karatu ai sana'a. Duk sana'ar da za ta dakatar da karatu ai ba ta da alheri, sai dai lalura da babu yadda za a yi. Wasu ana ji ana gani karatu ya tsaya, tun karatun firamare, tun menene, yanzu wasu abincin da yaran za su ci su je makaranta abin ya tsaya. Jama'a, wannan ba karamar fitina ba ce. Kun ji Allah ya ce libasal ju'i, ya ɗaura masu suturar yunwa. Jama'a, an sa mana wannan sutura yanzu ko ba a sa mana ba? Duk ga mutum 10 yanzu dai, in ka ƙirga mutum 10, ban ce manyan wurare ba, in ka ƙirga mutum 10, to bakwai ɗaya ne yanzu aka wa abinci uku, kashi bakwai dubaru aka yi. Wallahi wallahi an kawo ma'aikacin da siniya ne, amma iyalan shi cikin yunwa suke, a hita ba a karya ba, saboda da an sai abincin an ƙirga kwana. Shi yasa dole aka kira aka neman hatta da su kansu ma'aikatan a biɗi bashin abinci wanda za su samu sauƙi, don in sun samu su su taimaka ma wasu. Don shi ma'aikaci in ya samu zai taimaka mana ƙasa. To kamar da 'yan kasuwa su ma, kasuwancin dole sai an yi, amma mai jari ka zambi wani bi kaga abin tausayi, kaga wani bi 'yan kasuwa shiru, in kaga waɗanda aka tari dodowa ne harka abinci ne. Amma yanzu ɗan kasuwa na wani ce sati 2 yana zuwa ya buɗe shago ya dawo, a wata rana ya samu tayi, wata ran bai samu tayi ba, ya rantse da Allah ba wanda ya sai ko abin kwabo, manyan kaya ka sayarwa. Dole in kaga wanda aka matsa sai su alayyahu da wake da menene, to ko waken ma ya yake yanzu. To sai Allah ya ce wal khawfi, bayan ya kawo musu suturar yunwa ya daura musu, to sai ya kawo musu suturar tsoro. Kana tsoron a kama ka, kana tsoron a tare ka bisa hanya, kana tsoron a kama ɗanka. Duk sadda ɗanka ya hita baka cikin kwanciyar hankali, duk sadda matarka ta hita an dinga ka kai ka kai. Akwai mutumin da ɗan shi ya hita, ashe cajin wayan na ɗauke, suna ta waya bisa hanya da uban, san abin da caji ya ɗauke, sai an kaga hankalin shi ya tashi, ya ce ma mata ku zo ba lafiya ba yaron ga. Nan take jinin shi ya hau, sai asibiti. Shi yasa ɗan ya sani yana sauri yana kai inda zai ɗan samu, ya samu wani, dan yayi ƙoƙari nan ya ce ma wani ya ara mai lamba, tunda yau wani na ara maka waya ka buga, tunda ba lokacin aminci ba ne, baka san sharrin da zai maka ba. To sannan ya samu ya bugo, ce gani nan lahiya, caji na ya ɗauke. An ka ce to gashi can kwance, ya ce ku kai mashi, an ka kara ga kunne, kai ne? I ni ne. Shin kai ne wane? Ya ce ni ne. Sannan ya farfaɗo. Habba jama'a. To amma sai Allah ya ce, shin wannan yunwa da wannan sutura ta tsoro da wani dalili Allah ya saukar da ita? Shin don Allah bai son mu ne ya sa mana yunwa? Don Allah bai son mu ne ya sa mana tsoro? Sai Allah ya ce a'a a'a, bima kanu yaksibuna. Aikin da suka yi miyagu shi ya ja musu wannan. Bima kanu yaksibuna, bima kanu yaksibuna. To in mun je kashi na gaba na wannan huɗuba za mu ga ayyukan. In mun ka zo ga watsuwa ayyuka na zunubai da saɓon Allah da aka yi yanzu, da kuma duk da bala'in ga har yanzu cin amana ba a bari ba. Amma dai ina ji da yawa wasu sun ji tsoron Allah, masu karɓar rashawa sun bari, masu zalunta ƙanana sun bari.
Amma duk da bala'in ga da ake ciki, wani bai bar zaluncin ba. Waɗanga ɓannace-ɓannace, zinace-zinace da muka yi ta magana da mi da mi, wani duk ba a bari ba. Miyagun ayyuka duk ba a bari ba. Cin amana, kace zumunci, saba ma iyaye da duk waɗanga abubuwa. Shin to, ni abin tsoro. Allah ya ce in ba ku gyara ba akwai magana. Wai wata rahama ma da aka gani a ɗan ciɗin, to akwai wasu dalilai za mu gani su waɗanda Allah ka sa a ɗan rage rahama. Amma shi hudun mai ganin ya ci ya sha cikin daɗi, babu ruwan shi da abin da al'umma take ciki, to ba fa abin zai ɗore mashi haka nan ba. Wallahi bai san wa gaba mi zai faru ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Amma wai ba fa daɗi za a ji ba ko kana da shi. Nan gaba ba daɗi za a ji ba. A dai roƙi Allah kuma kowa ya tashi ya taimaka a ga cewa mun yi addu'a, mun koma ga Allah, mun tuba, mun yi talarru'i, mun yi jinƙan junanmu, mun rage mugun nihi, mun sassauta ma junanmu. Musamman ga abin da ya shafi sha'anin kasuwanci. Ko ka yi gurin abin da kaka sayarwa ya tsada ka samu riba, to ai kai ma sai ka sayi wani abu. Jama'a, akwai ɗan kasuwar da komi yana da, akwai ɗan kasuwar da komi yana sayarwa. To a sassauta ma juna. Dole fa a nemi a sassauta tsakani da Allah. Don fa abin da ka tada hankali yanzu a sayo abu 10,000, in an jima a ce 12,000 yake. Haba, an san akwai tashin farashi, amma dai abin ya yawa. Sannan bayyawa gwamnati na kallo a sa ido a yi tala'u bil as'ar, a yi ta wasa da farashi. Ko da annabi ya ce hadisin nan na Bulugul Marami sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai kayyade farashi ba, to bi sharhin hadisin ka gani cewa an ka ce idan 'yan kasuwa ba su tsoron Allah, ba su da tausayi, mutane suna wasa da farashi, abin naira yanzu ya koma kaza, babu tsoron Allah, to ya halatta ga shari'ar musulunci gwamnati ta kayyade farashi. Za ku gani cikin fiqhun musulunci akwai inda ya halatta gwamnati ta ko kuma ta yi duk abin da za ta yi na saukar da farashi, a sayo abubuwan, a taimaka ma mutane, gwamnati ta sayo ta sayar da farashi, a ba mutane. Yau ma'aikata ko bashi aka ce a ba su hatsi, shinkafa da masara da mi, a ba su bashi ana cirewa cikin albashinsu, shin suna jin sauƙi ko ba su ji? Su kuma talaka a je a raba musu abin da za a sayar, a rage farashi, komi ƙetan mutum sai Allah ya kawo sauƙin. Ba wasu na ƙoƙari su saye ba. To a yi wa da wata jiha ta yi, aka kafa kwamitin da ba sani ba sabo. Shi gwamnan ya ce mu wannan kwamitin, ko ɗan gidana kun ka isko, ko mataimakina ne, ko wane ne kun ka isko, to a yi mashi hukunci. In mataimaki ne a zo a fallasa al'umma in ba za a iya kama shi ba saboda rigar kariya. Ko wane ne, ko ‘yan gidana ne, ko makusancina ne, wanga abincin da anka ce a je a sayar da farashi mai arha, ya zo ya ƙara. To inda matsalar mu take, duk abin da za a yi mu sai an samu cin amana. To in mu zo kashi na biyu na wannan huɗuba, za mu ji laifuffukan, kuma za mu ji yadda Allah yake jarabtar mu da irin wannan niyya. Muna jajanta ma 'yan uwanmu na yankin Gumi waɗanda Allah ya kawo ma jarabawa mahi girma. An yi ta samun jaraba ambaliyar ruwa a cikin garuruwa, a nan garin Gusau, a ina, a ina, a ƙauyuka, da faɗuwar ginunuka an yi ta samu. Amma dai mahi munin ambaliyar ruwa da an ka samu, wadda an ka samu a yankin Gumi har zuwa Falale har zuwa ina, na lalacewa abin gona, roshewar gidaje da makarantu. Za ka sha mamaki in an kiyasta maka yadda ruwan nan sun ka kai. Akwai makarantar Sheikh Aliyu S. Mafara Gumi, wanda yake makaranta ce babba ta zaure wanda an ka gina. Na ziyarci wannan makaranta. To amma inda ka ga yadda aka kwasa, biɗa agajin a zo a taimaka mashi kwasan littattafai. Kuma in an kwashi littattafan ba dama a hita waje, tebururruka aka azawa, ga bidiyo yayi, ana zuba littattafan bisa tebur ana tsamowa. Ka san shi malami da littattafai, in musiba ta samu shi malami wallahi ba ruwan shi da kabir kabir ba, kai sutura sawa, babu ruwan malami da wannan. Inda hankalin shi yake wurin littattafan nan ne. Irin jaraba da ya samu, sannan duk katanga ta roshe, sannan duk makwabtan shi nan ne. Wasu sun kai ga abin gonan, sun kashe kuɗin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ƙara tausasa musu. Mun ji daɗi da muka jin al'ummomi da 'yan siyasa da ɓangaren gwamnati da sauran suna ta zuwa ana taimaka musu. Wannan abin sha'awa ne.
Yana da kyau a jan zuwa ana taimaka masu. Kuma wasu ɗan siyasa ma ba sai yanke shi ba, don yanzu ya wuce ma ɗin yankin ka suna da nasu haƙƙi na daban. To amma kuma akwai haƙƙi in Allah ya yi maka baiwa kuma ka tsallaka ko ina ka saki hannun baiwa ɗin nan ne. To da sauran attajirai muna roƙo ga Allah ya kawo musu sauƙi, alƙawullan da an kai musu Allah ba su ikon a cika musu. Marasa lahiyar mu na gidaddaji da asibitota muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai Malam Mai Nasara, kawun Dr. Muhammad Haruna, wanda ba shi da lafiya. Akwai kuma Ladan Ibrahim wanda a Kano shi ma a wurin jinya. Akwai kuma malam wani ɗa ga Malam Ibrahim ‘yan buhu wanda shi ma ba shi da lafiya mai suna Aliyu. Akwai kuma Mai Kano ɗan ruwa Bungudu, duk dai marasa lafiya ne, Allah ba su lafiya. Akwai marigayenmu, Allah ka gafarta masu. Akwai ɗiyar Alhaji Mustapha Labaran wadda Allah ya ma rasuwa satin da ya shuɗe, Allah gafarta mata. Akwai wani ƙane na mai ɗaki na Abubakar Sani Haidara Ƙaura wanda Allah ya ma rasuwa, shi ma Allah gafarta mashi. Akwai kuma wani ɗalibinmu Yasinu Ibrahim. Duka dai muna roƙo ga Allah ya gafarta musu, ya gafarta ma marigayenmu maza da mata, waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba. Alimamin Magarya wanda an ka kashe kwanaki, muna roƙo Allah ya gafarta mashi. Wannan dattijo bawan Allah, Sarkin Gobir, wanda aka yi garkuwa da shi, wanda duk abin tausayi ya bayyana cikin wannan al'amari, wanda da bayan Allah nan suna da jinƙai, da ba a kama dattijo ɗan shekara 72 a ci gaba a buge shi, a yi mashi jina-jina, a ɗaure mashi hannuwa baya, sa mashi sarƙa, kuma ɗan shi na nan a zo ana bugun su. Kai, inda suna da rahama da tausayi ba su yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kamo fursunonin yaƙi, hilin daga an ka kamo, Annabi bi yayi alaihi salatu wassalam ya ce kai in ga an mace wani ga ɗauri, da ya ga wani an cike ci, kai kusa sauta mashi, ku ba su abinci, ku kula da su, aje a aje su. Nan da nan ya zo ya ziyarce su ya gani ba a azabtar da su ba. Wallahi babu wanda an ka ci gaba da bugu. San dalilin da za a kamo mutum ba, in ma har sai an anshi kuɗin fansa, a jira mana. Da wani dalili za a buge shi? Shin shi da annan ɗaure shi zai ba da kuɗin? A ci gaba da bugun dattijo mai girma, basaraki, ba ƙaramin basaraki ba. Kamar yadda kaji malamai sun ce matsayin sarautar shi nan matsayin emiyoyi ce, matsayin emiya. In ya tafi ya haɗu da Sarkin Zazzau, haka za su ci hannu. Shi Sarkin Gobe ba wa durƙusa ma Sarkin Zazzau ko Sarkin Kano zai yi ba. Waɗannan sarakuna da haka gani manya ne, duk waɗanda sarakuna na ƙasar Sokoto waɗannan ne. Babban sarki fa ne, kuma mutum mai hidima addini tun garin nan tun shekaru 20 da nawa. Na san cewa mun tafi wurin nan mun gaisa da bawa Allah nan, mutanen garin nan suna faɗin hidimar da yake yi da taimako, ƴan uwa ne na jin daɗin shi. Jama'a, irin wannan abu akwai ban tausayi, halin da ya shiga ciki, har a ce hito yana neman agaji, yana neman agaji, mutanen nan su ƙi ƙara lokacin da sun ka ce za su kashe shi. A ce sai da an ka ce ana magana a kai kuɗi, a ce an kashe shi. Wannan al'amari na dabbanci ya yi muni. Wannan al'amari ya ɓata rayuwar malamai da dukkan shugabanni gaba ɗaya. Za ka diba ka gani babu wani babban malami a ƙasar ga wanda bai hito ya magana wannan ba. Sannan wallahi ya ƙara jawo musu la'ana, ya ƙara jawo musu Allah wadda in ka daɗe kana ta'addanci, to wata ran za ka yi abin da la'anar za ta ƙara ƙarfi. Za ka hoi wata rana irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wasu kafirai da sun ka kai ƙarshen kafirci, sai da Annabi ya hau minbari ce Allah ka tsine masu albarka. Kai, sai da Annabi ya ce kada Allah shiryar da su. Annabi Nuhu sai da ya haura na ya ce Ubangiji gani, to faɗin saurare ka Allah, waɗannan mutane nayi nayi da su, nayi musu aziza sahi da bare ce, na bi su gida gida, na je kaza, nayi musu, to Ubangiji la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah ko guda ga ka bari, ka darkake su Allah, ka kashe su, ka halakar da su, ka azabtar da su tun nan duniya ina gani. Yace kuma Allah in ka bahu dai waɗanga mutane to yudhillu ibadaka, don ɗiyansu za su tashi su yi koyi da su. Sannan magana haihuwa gaba, wala yalidu illa fajiran kafara. Allah ni dai na gama da su. Allah ya ce an gama bawa na nuna. To irin waɗanga da Annabi ya tsine ma albarka shine fa guda sheka da gudu ya kama Ka'aba ya riƙe, wayyo na bani na lalace. Aka zo sahabbai suka ce to magana ta tashi, ya Rasulullah ga wani can ya kama Ka'aba. Yace wace Ka'aba? Ka'aba za ta tsare shi daga ta'addancin dai, ku cirke shi daga Ka'aba, ku je ku tsara wuyan shi.
Ali ibn Abi Talib da Miqdad suka je suka murƙushe shi daga Ka'aba, saboda duk rahaman manzon Allah ya kai bai mashi rahama ba. Wallahi duk rahaman malamai in ku sai ya kai malamai da kai muku addu'a Allah shirya masu son shirya, wallahi sai ya kai malamai sun bari. Malamai sun yi kowa rahama cikin al'umma. Wallahi ku ji tsoron Allah ku bari. Wallahi ku bar wannan ta'addanci da duk masu taimaka ga wannan ta'addanci ku bari. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a jihar da ƙasar mu, ka taimake mu shugabanni, Allah ka ƙara haskaka musu, ka ba su ikon sauke